To bari mu wuce. Da yake Allah madaukakin sarki ya ɗauko mana batu na abin da ya shafi su masu takaddama akan sako na Annabi Muhammadu, ya ba su masalsalai wasici, ya ba su masalsalai da yadda suke da su. Allah ya rantsuwa ya ce wa innaka latad'uhum ila siratal mustaqim, kana kiran su zuwa ga siratal mustaqim. Siratal mustaqim jiya mun kawo misali, sai mutum ya koma karatun baya ko kuma ya shiga littattafan malamai masu tafsiri. Amma an so samu ne a samu tafsirin adalai masoya annabi na haƙiƙa da ayan annabi, to nan ne za ga me yake nufi da siratal mustaqim ɗin nan da muka kawo a jiya. Wa kadhalika ay haka ne sai ke cewa kuma abin nan wa innal ladina la yu'minuna bil akhirati an siratal duk wanda ba su imani da lahira ba, to za ka ga sun sauka shoulder, ba sa bin wannan siratal din, sun kauce ko sun yi. Akwai wanda sai da suka yi baya ma suka warware wajen har suke cewa bakhin bakhin laka ya bani Abi Talib asbahata maulaya wa maulaya kulli mu'minin ba'di. An lura, amma aka warware. To waye ne warware bai'a daga as-siratul mustaqima? Shine ce man la yu'minu bil akhirah, wanda ba su imani da lahira ba, kawai ji suke ana faɗa. An lura? To shine sai Allah ta'ala yake ba mu misali da irin wannan. To aya gaba sai take kawo mana, domin shi wannan abun in an yi shi akwai aƙiba da take biyo baya, kamar yadda da manzo Allah ya ce mana abin nan inni tarikum fikum ma in tamassaktum bi ma lan tadillu ba'di kitaballahi wa itrati ahla baiti. To me dalala? Me dalala? A gani ko ta iya mutum ya ɗauka kawai irin mutum ya kauce tafarkin Allah shi kenan ita ce bata. A dillu har da rikirkicewa al'amura a rasa gano kansa, kamar halin da Najeriya take a ciki. Kaga yanzu ai ba a san wani gwani ne za a kama ba, amma kuma har yanzu ba a gushe ana cewa Allah ya kawo mafita ba. Allah ka zama gatan mu, alhalin ya kawo mafita ya zama gatan mu, tunda ya taya mana da wanda yake kiran mu. Illa iyaka ita hankalin al'umma ne bai yi wajen ba. To tunda da mai kira yanzu al'umma ta ƙi tabi, al'amuran da suka rikirkice, ta ƙi tafi siratul mustaqima, Allah ta'ala ya ce walau rahimnahum, da za mu ji kansu mu ɗaga musu ƙafa, wa kashabna ma bihim min durrin, me yayi abin da yake damun su na matsalolin rayuwa, masu kan musu arziki faca faca ko ina, ruwan famfo, wutan nefa ya shekara 3 ko kaɗa ba ta yi ba, kasuwa, ciniki, noma, komai baja baja, ana ruwan sama ba ƙaƙƙautawa, in ruwan sama ya ce noman rani tsaf tsaf, ba ƙwari ba tsutsotsi, taki ɗan kaɗan za ka sa, al'amura su yi tsaf, a samu zaman lafiya a ƙasa. Allah ce da za mu yi musu haka a halin da ake ciki. A yanzu halin da ake ciki, Allah da zai bayyana Najeriya kamar yadda nake faɗa ɗin nan. Ya Allah ta'ala ya ce lalajju fi tughyanihim, sai su rufe ido a cikin girman kansa ce ka gani ba gashi ba, da kun ce fushin Allah zai sauka, da kun ce za a yi kaza, da nan an taɓa Zakzaky kuka ce za a yi kaza, to yanzu gashi nan yayin ruwa ake. Bana amfani da na samu Alhaji na gudidi buhu nawa kai bara, bana yana yin buhu 3,000, amma bara ko buhu 1,000 ban samu ba. Ka ji mutanen da suka ke cewa wai magani. To haka Allah ya ce da za a ji kansu a jiya musu daɗi. Yanzu Janar Buhari la'anatullahi alaihi lokacin da ya ɓannar da ya da shi da 'yan ƙasa suke ta murna, da Allah ya ƙyale ƙasa ta yi albarka, to da Allah ne san iya abin da za su yi. Lalaju fi tughyanihim, da sun ci gaba da ce mana abin nan ga Buhari ya dawo sai mun nuna da su talakawa, da sun ci gaba da ce mana ga Burtai nan ayatul lahi Burtai. Amma tun da Buhari ya shekara 2 ka taɓa jin a ƙara ce ayatul lahi Burtai? Da inda Allah ya sa sun ji daɗi, da mu da mun ji ba daɗi. To amma Allah ta'ala bai alƙawarin zai jiya wa wanda lokacin da ya tada mai da'awa ba al'umma ta juya masa baya. An san akwai kuma su ma lokacin in ta ce kaga mutanen nan fa jama'a a rinka sara fa ana duban bakin gatari, abun fa da aka yi a yan shi'an nan fa shine fa yasa Allah ya yi haka. Sai ne cikin lakabara mutanen da suke zagin sabai sayyidina wani ba, eh sayyidina wance ba. Nan ma wani masallaci kusa da inda nake kwana cikin azumin nan suka yi jawabi, wai yan shi'a sun ce sai Aisha mata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai da Aisha, wai yan shi'a sun ce ita ba ta azumi a bakin malamin, wai saboda ita jarababbiya ce. An lura shi sa saboda haka shi kansa manzon Allah wani lokacin dole yana yake gani yana hakura, yake hakura da azumi, saboda za ta zo ta makalkale ne masa dole ayi abin da za a yi.
Wayan shi'a ne suke faɗa nan da masallaci ba kusa da inda nake kwana, su yi kuma cikin gidan mu nake ƙwallo. Kuma duk mun fito kuma mu gaisa da su lumi lafiya lau. Ina gaji, alhamdulillah, akan kalla ya ƙoƙari mu ce mun gode Allah. Wani lokacin sai sun gama surutan da yake suna tara mata ne suna musu wa'azi. Eh, matan ɗaya bayan ɗaya sun rinka zagayewa sun rinka cewa da su da Allah ku yi haƙuri. Kun san mu malaman mu ba sai di gare su ba. A'a.
A sai kuma malaman hankali.
Na Allah ku yi haƙuri, mun ji abin da suka ce ko? Ya ce to me? Ai an ce karatu ne ke ko? Eh to ai ba wani matsala. Eh mu ilimi ni yanzu ta gefe na kin ga ai na ƙara samun yaƙini kuma gashi. Kun ce mu yi haƙuri inda daidai ya faɗa kuma gaga za ku ji kun samu nutsuwa. Wai yan shi haka suke cewa Aisha ba ta azumi saboda jarababbiya ce. Shi yasa wani lokacin ma dole annabi shi ma yake haƙura da azumin karya ma take. Ya ce suna da sarkin da baya azumi. Ai wani sarki ne baya yin azumi. Ko baka lura ba, yake fasikanci da matarsa. Ya sai ya ƙirƙiri shi sarkin sai ya ƙirƙiri ƙarya, kuma sarkin ahalin sunna ne. Ya sai ya ƙirƙiri ƙarya suka ce a wani lokacin annabi ma bai saboda sai da tuwanin ce Allah ya mata baiwa ita harija ce. Shi yasa kuma shi kaga ta inda gane ƙarfin haƙƙin mace. Shi yasa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi ma wani lokacin dole sai dai ya haƙura da azumin. Zai yiwu ga annabi haka? Wurin kus kan ɗan ɓuriya ba dan gizo ba da an zunduma ƙarya. Sai suka ce dama dai. To dan Allah yanzu mutum wannan abin to haka ba su yi ƙirƙira abu. Sai su faɗa su haɗa fim sai su yi ƴan shi'a ne suka ce. Wani malami ya ce kaza ya ce kaza ya ce kaza. Aka maka lana wani malami ne. In na gaya muku za ku sha mamaki. Sai a faɗi wani babban malami malamin ƴan shi'a ne ko a ce wani ayatul lahi wani marji'in ƴan shi'a ne. Ya rubuta a littafin sai ya ƙirƙiri sunan littafin shi ma sai a faɗa. To kaga wa'annan mutane ya muka iya da su. Ka gani? To inda a ce Allah zai jiya musu daɗi abin da za su yi ma ya wuce haka. Ƙaryar da za su yi mana ya wuce haka. Suna iya cewa da shugaban ƙasa duk unguwar da 'yan shi'a take suke kawai a kai ruwa da wutar nefa. Ya gaya mutane in suna son unguwarsu ta samu ruwan wutar nefa wadatacciya da ruwan famfo sai sun kori masu zagin sahabbai daga unguwarsu. To haramun ne arzikin ƙasarsu mai zagin ƙasa bai ci. Sai ka ji an ce wallahi kuwa Allah sarki sayyidina Buhari radiyallahu anhu kun ji jama'a. Saboda haka duk wanda ya san akwai ƴan shi'a a gidansu to ya yaƙe su. An lura sai ga ana ta mana ihu sai kun ban mana garin mu oh. Da an tabbata an kori kowa daga unguwa sai a saki wuta da ruwan nefa a zo a yi musu tayil a unguwa a ce yawa. Kun tabbata dai ba sauran masu zagin sahabbai a unguwar nan je to saboda kan mu je su taka mu yi aikin mu su taka mana mu mu yadda wani mai zagin sahabbai ya ci mana arzikin ƙasa ba ya ce wallahi duk mun kore su. Har ƴaƴansu har ƴan ƙananun ƴaƴansu ma mun kore su ya ce to shikenan. Ya ka gani inda haka aka yi musu. Lalajju fi tughyanihim ya'mahuna. Sai su ci gaba da wannan girman kan nasu su ci gaba da ɗimuwa da baganniya baganniya. To Allah ta'ala ma ya sa ba su samu hakan ba jin daɗin ba kuma za su taɓa samun jin daɗin ba. Kun gani ko? To shine. To sai yake cewa lalajju fi tughyanihim ai abin nan kufrihim wa zulmihim. Kafircin su butulcin su da kuma zaluncin da suke wa kawo kansu da kuma wa'anda suka rena. A zalimi in ya kashe ka ko ya harbe ka yi ma rauni kai yayi wa mu suke wa raunin amma kuma kansu suka zalunta. Saboda me muka yi musu? Me muka yi musu? Wa ma yaqamu minna illa an nu'minu billahi al-aziz al-hamid alladhi lahu mulku samawati wal ardi. Wace wa ma naqamu minhum to bari mu faɗa da ka ce kaji a Qur'ani shi a inda wannan aya take. A'a wannan na bai da ita kansu ne. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz alladhi lahu mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in. To saboda haka wannan shine. To shi yake ce mana abin nan walaqad akhadnahum bil azabi. Sai Allah ya ce amma tabbas mun kama su da azaba. Yanzu abin da aka yi mana a Zaria bayansa zuwa yanzu, rahama Allah ya sauka a Najeriya ko azaba? To laqad akhadnahum bil azabi, tabbas mun kama su da azaba. Me yasa muka kama su da azaba? Shine ce bishada'idi, da tsanance tsanance. Man fetur ya tsananta, shinkafa ta tsananta, dawa ta tsananta, magani ya tsananta, taki ya tsananta, zaman lafiya ya tsananta, tsoro ya tsananta. Kaza in ka rinka lissafin irin abubuwan da Allah ya ce a shada'id ɗin nan a Najeriya yanzu ƙasar yanzu ake saukar da aya na yanzu a Najeriya.
To saboda haka sai Allah ya ce mun kama su da wannan. Fa mastakanu, amma duk da haka sun ƙi su karkato, sun ƙi su ƙasƙantar da kai da Allah, sun ƙi su yadda sun wa Allah laifi. A bigiran da aka yi laifin, mawdu'i ko da mahalli, sun ƙi su yadda a ina ne gizon yake saƙa ne. An ji wannan abin fishin Allah ne. Yaushe aka jawo fishin Allah? Kuma a wani guri aka jawo fishin Allah? Allah ce sun ƙi su yadda. Mastakanu wa ma yatadarrauna, ba su kaskantar da kai ba, sun yadda cewa ba su daidai ba. Wa ma yatadarrauna, balantane sai addu'a sai Allah ka yafe mana, sai nemi kuma afuwa ga waɗanda suka zalunta. A'a, shirye-shiryen ma sabo suke saboda tsabar bakin zalunci. Yanzu dubu shirin da azzalumai suke yi wa malam Zakzaki hafizahullah. Daga waƙiya zuwa yanzu azzaluman ƙasar nan dubu shirin da suke wa malam Zakzaki hafizahullah. Kullum target ɗinsu bayan wancan bala'in fa da suka jibga kansu, yanzu ma wani suke so suka ƙara jibga kansu. Domin ka ƙirƙiri ƙarya ga mutum, mutumin duk da aka ce ba za ka iya afka ba sai ka masa ƙarya da shari, ai ya gama da kai tunan, ya gama nasara a kanka. To yanzu ƙaryar ma ta ƙare, ga su shigo cikin gida ne su ƙirƙiri mutanen banza, su zo da maganganun da za su yi amfani da su dirwa bawan Allah. Gashi nan kuma suna ta yi. Ni kuma na san su kansu azzalumai sun sani, ko mun kowaye ko ya suke da kusanci da malam Zakzaki, in ya zo da abin da ya saba na malam Zakzaki sun sani, sun san ba koyewar malam Zakzaki ba ce ba. Kowaye mutum ya zo da shi, ko da su sai ne suka haife shi, ka gani ko suka haife ta, in ta zo da abin da ba da'awa ba, ya saba da hadafin sai su azzalumai sun sani. To balantana ma kuma abin daga gare su yake, su suka kirkira, su suka sa a yi wannan abin ta hanyar yaudarorinsu da hila da suke yi, suka tabbatar da abin. Amma kuma wa yanzu da shi za su hukunta malam Zakzaki. Su kuma da yake suna majaba'i, yan commercial ko yan rap, bari mu dunkule su gaba ɗaya, inda ba iya yan rap ɗin ba ne ai suke maganganu. Ban san suna bibiyan mu ba ma, amma daga faruwan abu sun ɗauka suna cilla a sama, wai ga ina wai su sun barranta. To da ya kuke da malam Zakzaki in kun ce, ko da yake ai ban san wanda ko barranta da shi ba. Idan malam Zakzaki ne kun fi kowa sanin sa, ai ko almajiransa ne a ba shi ya ne ku. In aƙidarsa ce wannan batun cewa a yi barna ko a yi kashe-kashe ko a ɗau makami, ya ce wannan hauka ne da daɗe ya gaya muku. Amma yanzu kuke ƙirƙirar abin da za ku yi amfani da shi ku ƙara dira masa, saboda ba ku ɗaukar darasi akan batun wancan da Allah ya cewa wa mastakanu li rabbihim wa ma yatadarrauna, ba su ƙasƙantar da kai ga ubangijinsu kuma ba sa kai kuka cewa sun tuba ba za su ƙara ba. Na farko da na yanzu, mu yanzu Qur'ani in mun karanta mun yi physical za mu ga kuma ga practical yanzu yana faruwa kai tsaye gaba gare mu kuma akan jagoran mu. To Allah ya mana maganin makircin masu makirci, ya taimaki malam Zakzaki hafizahullah, ya tsamar da shi da mu daga cikin wannan mawuyacin hali da muke a ciki, alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Yace shine yake cewa abin nan amma khada'u, ba su karkantar da kai ba li rabbihim ga ubangijinsu, wa ma yatadarra'una ay la yargabuna ilaihi biddu'ai, ba sa kwaɗayi da addu'a wajen Allah, wa dara'a da kuma kaskantar da kai cewa Allah madaukakin sarki ka yaye mana halin da muke ciki. Ba su yi saboda sun ɗauka da abin da suke yi daidai ne. Yake cewa hatta idza fatahna alaihim baban za azabin shadidin, har sai lokacin da muka buɗe musu wata ƙofa ma'abuciyar azaba mai tsanani, bi an nu'adhibhum bi ju'in, ma'azabtar da su da yunwa. Jama'a yanzu a Najeriya me yake? Aw khawfin, ko tsoro, rashin zaman lafiya. Yanzu a Najeriya me yake? Ga Zamfara nan, ga Sakwata nan, ga Katsinawa nan, ba tsarawa da abin da ya shafi alƙalawa da mutanen Shinkafawa, ko duk muna da su a nan gun, gashi na rududu, da mutanen Gumawa, yankin Guma ɗin nan da sauransu, ko da Nejawa, an ga shiga yankin Neja da wani ɓangarori, tambaye suka sha labari yaya tsoro yake da yunwa. Kaga kamar yanzu aya take sauka. Aw ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da wannan kuma na rashin zaman lafiya da rashin tabbas a rayuwar mutum. Duk wanda ya hau hanya a yanzu ya wajen Sokoto ko Katsina ko ya rinka tsaya wajen Neja ko Abuja su Kaduna, babu tabbas. Yanzu ga abin ma ya ɗashi suke je ko ina. To wannan daga Allah ne kuma punishment ne yake wa al'umma don ta yi kwana. Yace idahum fihi mublisuna, amma Duk da haka a cikin wannan yanayin da suke ciki na bala'i, har wala dai su din sun zama mutahayyiruna, suna nan cikin ɗimuwa, har yanzu ba su san ina mafita take ba. Ayatu min kulli khair. A cikin wannan rashin zaman lafiya da rashin tabbar na rayuwa, sun ɗeba ma tsammanin samun wani alkhairi, sun ɗauka kawai haka na rayuwa za ta dawo. To albishirin ku, za a samu canji a Najeriya na alkhairi. Na alkhairi ƙarƙashin jagorancin bawa mai da'awa ta alkhairi, za a samu canji a Najeriya. Gagarumin sauyi kuma. Amma ba lallai mu ku ce ko muna nan a raye ko da sauransu. Amma jagora ya isar da sako, kuma Allah ya alƙawari zai cika masa alƙawarinsa. Kuma al'umma za su yi bayani. In aka samu wani canji a Najeriya za a sha mamaki. Duk wannan ƙazaman Allah sai ya kau da su. Tunda dai yayi mai kira, kuma mai kiran nan ya haƙura. Ana azabtar da shi, ana haɗa masa makirci, yana ta kai ƙara wajen Allah. Radda Allah ya waiwaye ku za ku sha mamaki. Yanzu su a nasu ɗimowar kawai sun zo wani lokaci da suke ganin kawai bari su kawar da 'yan uwa wal gaba ɗaya. Yasa suke ƙirƙira ayyuka wanda in sun ce za su wa 'yan uwa, al'umma za su ce eh gaskiya haka ne. Daman kun daɗe kuna ce mana wayannan mutanen haɗari ne a ƙasa. A gani ko? Saboda haka gara tun da suka fara cewa za su ɗauki bindiga, mu da kanmu ji a ƙara yin irin 'yan Boko Haram. Ku ne 'yan Boko Haram. Gwamnati ce 'yan Boko Haram. In bindigan muke so su za su kawo ai. Sau nawa suna ta yi? Yaran nasu ba suna gaya mana ba. Akwai wani ɗan wada taɓa kama a gai cikin daji. Da suka tattauna da wasu 'yan kidnappers suka ce wai kuka me yasa ba za ku ɗauki bindiga ku rinƙa rama wannan abin da ake muku? Ya ce a mu malamin mu ai rayawa yake ba kisa ba, kira yake ba kora ba. Yanzu shi yasa kuka gani ana mana abin da ke mana ko muke haƙuri, saboda wani akwai wani alheri da yake cikin mu suke ɗauka. Shi kansa wannan kisan da ake mana akwai wani alherin da wani shi ba zai gano alherin ba sai in an kashe mu ɗin ne zai iya ganowa. Mu kuma daman mun yarda mu zama kayan aikin Allah in dai zai shiryar da bayi da su, da jinin mu ko da dukiya ko da mutuncin mu da abin da Allah ya mana duk mun yarda. Ya ce amma yanzu ku da kuke da ko da kuna da alheri tare da ku da ko ɗauki bindiga, kaga ka dawo kun dawo daji, al'umma ba su ƙaru da alherin naku ba, tsoron kuma ake ce ai wallahi fa haka ne. An lura? To shine sai yake kawo batun cewa ah to amma ai a Funtuwa, bari in faɗi gari, akwai wasu irin kuɗin kuma suna da rawani, nan muke yin zama da su, sun she suna son makami a hannu. Ya ce to wannan kuma ba almajiran malam Zakzaki ba ne ba. Ah irin ku ne fa suna sa rawani irin naku fa. Ah ya ce na gaya maka ba almajiran malam Zakzaki ba ne, akwai wanda ya ba su aiki kuma za su bayyana nan gaba. Haka ya ce a Funtuwa wasu na zama da su. To kaga 'yan ta'addan daji suna da abokai 'yan ta'addan gari, kuma an zuba su ɓangarorin cikin musulmi kowane ɓangare, har cikin mu ɗin an zuba irinsu, kuma su ne masu wannan yunƙure-yunƙuren. Kuma ita gwamnati in 'yan ta'addan da suka motsa na cikin harka ta san nata ne, amma abin mamaki ya tafa ke da nata gwamnati ce za ta yaƙi bayan Allah. To mu je a zuba mu gani. Yawwa mu da man ranmu na sayarwa ne, amma a wajen wa? Allah madaukakin jinsi. Inna Allah hashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna yuqatiluna fi sabilillahi wa yuqtaluna wa 'ala alayhi haqqan fit tawrat wal injil da sauransu. Kamar an babu ahadihi min Allah, wai fa Allah cika alƙawari. To mu yi haƙuri a nizamin da aka ɗora mu aka yau, inda su sai ne suka yi magana za a ɗau makami. To a zaliman fa da yanzu wasu ma da yawa sun bar ƙasa, saboda sun san ya faɗa ne da bakin mala'iku. Amma duk wani ɗan hauragiya da zai ce za a ɗauki makami, sun san su suka sa shi, ko waye sun san sun suka sa shi. Amma mun san ƙa'idan la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Bai kamata kuma mutum yana da hankali yana ƙaunar sai ba, duk wani abu da ka san in kayi zaka sa ne a cutar da jagora, kuma ka ce zaka yi amfani da ma bai taɓa faɗa ba, amma ya faɗa. Kar ku ce da jahiliya in aka yi kaza za mu yi kaza, ya ci kaza kuma ci kaza, duk sun suka yi kuma ya ce ya dama kun ce an yi kaza za ku yi kaza. Ita kuma ta ce ai wallahi tunda dai wannan mutum har ya kai haka, wasu su ce an taɓa shi ba za su bari ba, wallahi da lahi kaza. An lura lokacin da su sai suka je India, ko wani jami'in tsaro sanda gwamnatin Najeriya ta haɗa gidokar da za a India, za mu gaya musu inda in barazana suke tsoro ga inda take can, ba mu za su mu nan tarbiyya ake mana. Sai wani jami'i yake tsaro ya kira wani bawan Allah ya ce zo ka ga haɗarin malamin yan shi'a, zo ka ga haɗarin malamin yan shi'a. Sai ya je a kwamfutocinsa na kula da tsaro a ƙasa da wajen ƙasa duniya gaba ɗaya, sai hasko masa wasu rundunoni cikin daji na wasu bayan Allah. Hizbullahi ne, wani irin sojoji ne wa'annan uku sun yi aranjin an ba wa India notice da Isra'ila da Amerika. Duk abin da ya faru akan malam Zakzaki to an ba su notice Na 'yan mintuna da 'yan awanni cewa ai maza a warware wannan matsala ta Malam Zakzaky shaf shaf, ko kuma a gurguje nan ai ba dan da an da su zai din ba. To ai wani abu ne ya faru a duniya kuma sun isa a duniya. Su kuma ɓangaren muminan sun yi shiru. An gama saita su da Isra'ila da Amerika da masu dan kwali cewa duk abin da ya samu Malam Zakzaky a India nan da minti nan da awa kaza a ɗau mataki, sai suka ɗauka kuma. To jami'in tsaro ne na Najeriya yake nuna wani mutum ya ce zo ka ga haɗarin malamin Shi'a, ƴan Shi'a Malam Zakzaky, zo ga haɗarin Zakzaky. Ka gani ga yana abin da aka yi, ga satin da aka yi a Isra'ila da Amerika, kaga an san ita ce ta sa hannu a lamarin da zai faru a India. Nan da nan aka da ya ce shi saboda ga Malam Zakzaky ba zai taɓa haɗari ne. To bawan Allah da yake a haka a duniya kun sani, kuma nan a cikin gida za ku zo ku ce wai ga wasu mutane, ku turo wasu wawaye barka barkan wawaye su rinka faɗan magana. Wani wai har da faɗin inda za a iya samun bindiga. Akwai a guri kaza ana iya samun gu kaza, ana iya samun bindiga. Sai ka je ka siyo ka kai babanka. Mu Malam Zakzaky bai ce mana mu ɗauki makami ba. Ka je ka siyo ka kai babanka ta tuƙa ma tuwo da AK49. Har da faɗa wai in ba za su sami AK49 ba ko ƴar ƙarama ce sai su saya. Tunda shi mai ƙaramin hankali ne. To wannan iskancin da gangan gwamnati ta shirya shi, ba don komai ba don ta ƙara aukawa Malam Zakzaky. To kuma Allah yana nan a gani, Allah yana nan. Akwai wata izazul da ake kafa tara ɗin nan. Yanzu lokacin da ya yi yan uwa mu riƙe ta, duk sanda za mu yi bacci mu karanta ta kafa tara. Cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa Bola Ahmed Tinubu da Kayoji da Christopher Musa da wannan Nuhu Ribadu, Allah ya rubuɗe su, Allah ya ba su mamaki. In ka zo wajen faman ya amal mithqala dharratin khairan yara, ka kaddara ya duk wanda ya yi wa Malam Zakzaky abin alheri ya gani a kwanansa ko mun kankantarsa. Wa man ya amal mithqala dharratin sharran yara, Allah duk wanda ya yi dushi Malam Zakzaky da sharri ko mun kankantarsa, Allah gwada masa kana tare da Malam Zakzaky. Wannan tara tara mu dage kafin mu yi bacci, duk lokacin da dare mu karanta ta kafa tara da wannan niyyar cewa Allah ya baiwa Bola Ahmed wannan gwamnatin ta Tinubu, Allah ya ba su mamaki da Amerika da Isra'ila gaba ɗaya akan wannan bawana, tunda ba mu ga dalilin da zai sa haka kawai ku tsani mutum ba, kuma kun san shi ne alheri, kuma kun san ya ma za a kwatanta shi da ku ta ina, amma ku zo ku dinga haɗa iskanci, ku ebo 'ya'yan iska marasa mutunci sun makale da bawan Allah suna cin arzikinsa, wani ba dan shi ba da ba a san shi a duniya ba, amma wai da shi za a yi amfani ya yi aikin da za a zo a afka wa jagora, har da cewa in kuka kashe mana jagoranmu, da Allah wannan magana mai hankali ce? Wawa ba tsa kawai, in kuka kashe mana jagoranmu za a yi kaza. Wannan ya yi daidai da abin da aka ce wa Fuladin ya ce ko ka ɗau mai gane gane menene ne, in ka gaya min ko menene a cikin wannan abin da na ɓoye zan baka, ka je gida a dama maka da nono ka sha. In ka gaya min ko me a cikin nan go, har in baka ka je ka samu nono a gida a dama maka ka sha. Ya ce masa gayan fura ne. To wannan mai magana cewa in kuka kashe min jagora iri ɗaya ne. Yana gaya musu muradinsa saboda wasu abubuwa da ba sa so. Na taɓa ganin nan kana ƙiyayya da wani bawa na Allah, sai kuma ka fusata addinin Allah ma ka ce ya rushe gaba ɗaya an fasa. Ai kai kama da na farko da ce Allahumma in kana hadha huwal haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min. Wani motsi suke ji na mafakudai, sai suka ɗauka da a ce mafakudun nan suna gara ma su yi abin da gwamnati za ta ƙara maimaita waƙiya. Wani motsi suke ji na mafakudai, sai suke ganin cewa da su shiru sallallahu Muhammad da su bari a je an dawo, sun kuma dai addinin Allah za a yi ba da su za a tafi ba, in ma da su za a tafi ba a irin sigar da suke ba. Ya sai gwamnati gara su yi abin da gwamnati za ta ƙara aukowa a yi kowa ya rasa. Shi sa suke ta wannan maganne. Na rasa menene wa'annan bayan Allah suka yi muku kuka tsane su, garin tsanin sa kuke faɗa da Allah. Ai yayi kama da irin abin da shaidan yayi, ko yayi kama da irin abin da shaidan yayi. Shikenan, Allah ya mana maganin ku da ku da iyayen gidan naku. To shine ji hatta idza fatana alaihim baban za azabin shadidin bi an nu'adhibahum bi ju'in aw khawfin aw ma ashba zalika.
Najeriya halin da take ciki kenan. Kuma har yanzu ba a ɗau darasi ba ake wannan kulle-kullen, to akwai wasu bala'o'in da za su ƙara biyo baya in ji Allah. Ya ce idza hum fihi mublisuna, sannan kuma duk da hakan suna cikin ɗima ay mutahayyiruna ay suna min kulli khairin. Tsoro ya sa an ɗeba tsammanin cewa ba wata mafita a Najeriya, to akwai mafita kuma an gaya muku ita, kuma dole nan za a zo a fita. In ba a biyo ta wannan ƙofa ba a fita. Wa huwa alladhi ansha'a ay khalaqa lakum sam'a, shine fa yayi muku ji. Ka gani, huwa alladhi ansha'a lakum sam'a, shine ya kagan muku ji, shine sam'a. Ka gani ku, sam'a shi ya kagan muku ji, ba wannan kunnan ba. Ita sam'a a nan tana iya wakiltar uzun din, amma ne aka ce sam'a to ba fata ake nufi ba, a'a jin. Ai za ka samu wanda yake akwai kunnen faka-faka. Yanzu misali ba akwai yan bebi ta roba ba, ga ido, ga hanci, ga kunne, ga baki, amma duk abin da waɗannan suke tana yi ba su yi. Idan an yi hoton jikin to ba a yi magana ba, amma Allah ya ga dama ya dubi yan bebi ya ce ta yi magana za ta yi. Duk abin da yake jikin yan bebin aka yi aka gama ta, in Allah ya ga dama sai ya iya mai da ita mai magana. An sha alaha asam wal basar wal fu'ada, duka kowanne sai ya kagan mata. To ya ce mu ma da ya mu ɗin nan shine ya kagan mana ji, a gani ko, dan mi amfani da wal absar, ya kagan mana kuma gannai gani, shi ma kaga ba uyunu ba aka ce zahirin ganin. Ai kaga wanda idan dara dara, amma nan da nan zai fita ya an ya dafa wani, ka gani ko, absar kenan. Wal afidata, ya kaga muku kuma afida. Ai akwai naman zuciya ko, to amfanin zuciyar an lura amfaninta ita zuciyar, kamar a ce a meye na kwamfutan da mai kama virus, antivirus. Zuciya antivirus ce. Duk wani abu wanda bai da alaka da ubangijinta in ta ji za ta gaya mai ita, sai dai shi su haɗu da shi da shi a ƙashin kansa, da shi da shaiɗan su haɗu su danne ta. Amma ita duk abin da ba daidai ba to zuciya za ta faɗa. Haka aka gaya mana ko a hadisai ma. A gani ko, abin alheri shine wanda ya nutsu a zuciyarka. Amma sharri ya ce ma haka fi nafsika, abin da ya so su a ranka kake ganin kai, to sai ka bari sai ka samu nutsuwa. Kun lura da wannan ko? To shine yake cewa shine ya samo muku da ji da gani da kuma zuciya ta ganewa. Me yasa ba za ku yi amfani ku ji abin da ake faɗa ba? Me yasa ba za ku tsaya ku dubi abin da ake gaya muku ba? Me yasa ba za ku yi amfani da zuciyarku ba wajen tace daidai da ba daidai ba? Ai tana tacewa, me yasa ba za ku bi saurare ta ba in ta gaya muku? Yanzu na haka wani mutumin abin da muke faɗa yake ya ce i ka ji dai magana rimi rimi kaman gaske, amma matsala da yan shi'a ne. To shi ka ne bi mashi'atillah ya ga dama ka ji daidai daga bakin yan shi'a in ka ce shi'a ce, amma mu musulunci muke ko? Haka sai da ya ce mana. To shi ka cewa qalilan ma, ai kaɗan ƙwarai, ta'akidin lil qilla, ya ce qalilan ma, ma ɗin nan lil nuna ƙarancin ƙilla ne, tashkuru, kaɗan ne ƙwarai kuke gode Allah akan ji da gani da zuciya da ya baku nan. Kaɗan kaɗan kuke gode Allah madaukakin sarki a ciki in akwai. Da sai yake ce mana wa huwa alladhi zara'akum, kuma shine wanda awjadakum, ya samar da ku fil ardi, a doron ƙasa, wa ilaihi ai ila hisabihi tuhsharuna, kuma za a tada ku, ai tujma'una, za a tattara ku zuwa ga hisabi, a bincike ku, ai sikanin ɗin ku cewa haka ake cewa ko? Eh, ya suna mai zama bakin ƙofar ɗin? Sacin, eh, ai sacin ɗin ku, ai screening in kun je kiyama sai a kowa a sama masa gidan da ya dace da shi. Wannan in yayi abin da ya dace da Allah ya ce ga gidan da zai shiga a duniya, sai a screening a dace ya ce to kai can gidan za ka je. Wanda ya abin da bai dace ba kuma ga gidan da aka tanadar wa wanda yan rashin dace ya ce kai kuma can za ka yi. Shikenan kuma aka wannan hukuncin an gama, ba ƙorafi ba ɗaga ƙara. A gani ko? Sai ke cewa abin nan, wa huwa alladhi yuhyi wa yumitu, kuma shine mai raya ba kuma shine mai kashewa. Wala hu ikhtilaful layli wan nahari, kuma daga shine canzawar dare da rana, wuni ya gaji dare, ba rana ba, ba shamsu da laili ba, a'a, ai ba shamsu da abin da ya shafi zalamun laili ba, a'a, lail wan nahar, da dare da wuni, ikhtilafin su lahu, daga Allah ne, shine ya tsara haka. Yanzu dare in an jima rana, yanzu rana in an jima dare, wani lokacin dare ya shiga rana, Wani lokacin rana ta shiga dare, yulijin laila fin nahar wa yulijin nahara fil. Wani lokacin kaga awannin dare sun fi na rana tsawo, wani lokacin kaga awannin rana sun fi na dare tsawo. Duk daga Allah ne. Me yasa yake mana haka? Duk mu su mu gane fa shi din fa shi ne fa. Ka gani ko? To shi ne yake cewa abin nan wannan harko ai ƙauna ahadihi ma yu'aqabu al-akhar, kasantuwan ɗaya yana biyo bayan ɗaya, daga wannan ya gama dutinsa sai wannan ya kama nasa, daga wannan ya gama dutinsa sai wannan ya kama nasa. Wani lokacin dutin wancan ya ɗara na wancan, ya ce duk daga Allah ne. Afala taqilun, ba za ku sa hankali ku fahimci wannan ba? Afala tastamiluna uqulakum, ba za ku yi aiki da hankalinku ba ta tadriku hakku rizki inna kulli shay'in minhu ta'ala, cewa kowane abu daga Allah madaukakin sarki ne. Abin nan iktilaful layl wan nahar yayi daidai da zuwan ba annabi ya zo ya gama nasa ya tafi, wani annabin ya zo ya maye gurbinsa. Al-layl wan nahar haka haka nan kuma iktilaful layl wan nahar, daula islamiyya ta zo sai kuma kafirci ya zo ya rinjaye. Da ba muna akwai daula usmaniya ba, yanzu sai ga daula abin nan Ingiliya, Ingiliziya ko Isra'iliya ko Amrikiya. To kuma har wala da Allah yake har wala ya kawo daula islamiyya ta qiyadati Sharfuddin Sheikh Ibrahim da Zakzaki Hafiza, shi ma ikhtilaful layl wan nahar ne. Haka ne, an-naharu ne shine daula islamiyya, al-layl duhun dare kuma shine mulkin zalunci kamar yanzu da ake ciki. To gari zai waye jama'a yan Najeriya, Najeriya gari zai waye insha Allah, kuma dadan muke da wayewa gada, amma fa ana cikin duhu, an fara daina gane tafi, duhun yayi duhu, an fara daina gane tafi. To insha Allah za a samu sauyi a Najeriya da izinin Allah. Bal qalu haula al-kuffar, ce ai bari wayannan kafiran suna faɗin mithla ma qala al-awwaluna, irin abin da kafiran farko suka faɗa ne, al-kuffaru min abaihim, daga iyayensu. Qalu suka ce wai a idza mitna wa kunna turaba, tana nufin bayan mutu mun zama ƙasa, bi an tabaddala lahmuna ila turab, naman mu ta canza ta koma ga ƙasa, wa iwaman ta zama ƙwarangwal. A inna law a wannan lokacin zaka ce wai mu za a tada mu fil qiyama, a qiyama. Qalu zalika ala wajhil inkari, suna faɗin haka ne saboda suna inkarin cewa ƙarya ne annabi yake, ba wani tashi da za a yi. Laqad idina nahnu wa aba'una hadha, mu an mana alƙawarin wannan da iyayenmu. Me hadha? Ya ce alma'ad, makoma. An mana alƙawarin kiyama, an mana barazana da kiyama min qabl, tunda da iyayenmu. Au ai wa'ida aba'una bidhalika qabla hadha, an yi wa iyayenmu alƙawarin irin wannan qabla hadha, kafin naka na yanzu da ka kawo. In hadha ai ma hadha alwa'd, wannan alƙawari ba komai ba ne illa asatirul awwalina, tatsuniya ce irin ta mutanen da ka zo mana da ita kai ma yanzu ya Muhammadu Rasulullah. Ka gani ko? Khurafatul awwalina, kage ne kawai, ga shifcin gizo ne na yan da, mimman nidda'u annabuwa, daga cikin wanda suke ƙaryar su annabawa ne. An lura? To kun ji amsar da waɗannan mutanen suke ba da. Yan Najeriya wace amsa suke ba da yanzu? Duk abubuwan da ake kawo musu na tarihin addini ya ce a wannan ba daidai ba ne ba, su ba su taɓa jin irin wannan ba. Duk abin da za a gaya musu sai su yi ɓarna, su yi ragargaje bayan Allah, su koma gida su sha ruwa, su hantsi, su tafi kasuwa, a buɗe ofis a yi aiki lahiya lau. Suna ganin ba wani abu da Allah zai. To wallahi akwai abin da Allah zai, kuma ya kusa yi. Muminai dai mu yi haƙuri, mu yi haƙuri da azzaluman mahukunta da munafukan da suka karɗaɗo cikin mu maza da mata, suna ta abubuwa, mutane suna hukin zuciya tana bugawa. Shikenan in ka tafi kayi shahada, amma a nan ba a san kayi shahada, sai an je lahira a gane aikin azzaluman mahukunta ne ya sa mutum ya shahada. Zuciya ta yi hukin, abubuwan sun yawa, ga wannan ga wannan, bawan Allah ya daɗe yana shan wahala, maimakon ku zo ku taimake shi da kyawawan ɗabi'u. Da sai ya ce mana mu zama masa kyawawan jakadu, da rigima da jama'a, da tanadin makamin cewa za mu kashe wani, mu ce in ka kashe mu sai mun kashe ka, haka ya ce mu zama kyawawan jakadu. Ai da kyawawan ɗabi'u ne. Uru ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Ta ya za ku zo kuna wa mutane barazanan za ku yi kaza, za ku yi kaza, za ku yi kaza, za ku yi kaza, da sunan cewa ku wakilai ne ga jagora hafizahullah? To Allah in rishin sani ne, Allah ya ganar da ku.
In kuma da gangan ne ba, to kuma Allah ya gwada muku ganganci. Alharma annabi da iyalan gidan tsarkaka. Amma wannan bawan Allah da ya kam za mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya tsamar da shi daga sharrin wannan mummunan kulli. Kamar yadda nake cewa, shi yasa a jaushi ɗinmu in muka ce subhanaka ya la ilaha illa anta al-ghawth al-ghawth, in muka ce khallisna minan nari ya rahim, ce khallis maulana Zakzaki wa ansarahu min kaidi zalimina. Ya kamata duk inda muke jaushin nan kama manta da wannan. Khallisna minan nari ya rab, khallis maulana Zakzaki wa ansarahu min kaidi zalimina. Kaidi ne ga yanan ba dare ba rana, ba maza ba mata, ba yara ba manya, abin da ake kulla wannan bawan Allah. To maganin su Allah. Fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Ka dage ka taimaki malam Zakzaki ko ya kai, Allah zai biya ka. Me ya kan malam Zakzaki shi ma fa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kuma muna gaya muku, in dai malam Zakzaki ne, duk abin da kuka yi masa, ko yaya abin da kai na cutar da malam Zakzaki, wallahi sai ka gani. Bari mala'ikan mutuwa ya zo ma za ka gani. A gani ko? To za mu yi da zango a nan, amma mu yi addu'a. Yau ake uku ɗin malam Alai Sabi'u mai burodi. Ban san ya rasu ba sai jiya nake gani Alai Nura yake gwada mun a waya. Kuma cikin azumin da muka yi waya da shi cewa yaushe za mu haɗu. Bawan Allah. Nake ce masa insha Allah bayan sallah sai ya zama mun haɗu. To ya kawai sai jiya na ga hoton sa wai ya rasu. Irin abin da ake ta fama da shi kenan. Amma ga har ne bawan Allah mumini mai ƙoƙari, ko bai zai duti ba sai ya kawo abin. Ga har sa'an nan da yake shi kaga mai hali ne, yana harkokin gidan burodi haka. Kuma wannan kyakkyawan mu'amala da nake gaya muku ita yake a cikin family ɗinsu, tunda shi ne da wasu 'yan yaransa suke abin da ya shafi harka a family ɗinsu. Mafi yawan manyan babban yayansu irin 'yan uwanmu ne, 'yan ƙur'aniyun. Ka lura? Dai 'yan ƙur'aniyun ne. Amma mu'amalarsa ta sa akwai lokacin da shi kansa babban yayan nasa, ba zan faɗi sunansa ba, yana da gidan burodi shi ma. Ka san wani ɗan bid'a da ya je ya ce ya daina cin burodin, ashe ma kaza ne. An lura? To akwai lokacin da suka taɓa kai wa sai ziyara Zaria. Babban yayan su Alai Sabi'u suka yi gungu nasu na Qur'aniyun, suka je suka ziyarci malam Zaki a Zaria. To wai da ya dawo kasuwa, ita ma kasuwa ba zan faɗa ba da inda gidan burodin nasa yake shi ma, saboda yan bid'a. Sai wani ɗan ƙungiya, bari in faɗa da sunansa na yanka ko, wani ɗan izala ya ce, Alhaji wane, jiya ba mu ganka a kasuwa ba. Ce wala mun ɗan yi wata tafiya ne, mun je Zaria ne mun ziyarci malam Zakzaki. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zazzakin kuka ziyarta mai zagin sahabbai? Sai ya kyalkyale da dariya ce sahabbai kuma? Ce ya ce to ai shi shine ma yake bata kansa ma lokaci da ya yadda akwai sahabban. Mu ba ma mu yadda an yi su balle ma mu zage su. An lura? To shine babba a gidan su wannan ba Allah. To in babu kyakkyawar mu'amala, kaga ya za a har ya zamo iyayensa su kalle shi ga irin aƙida su, amma su san cewa wannan duk inda ya bullo ya samu mai reno mai kyau. Kuma haka yake, in dai zaka haɗu da Alhaji Sabiu sai ka tabbata wannan ba Allah mumini ne. Shi ba yawan magana yake ba, gashi da haƙuri, kuma gashi ƙaƙƙarfa mai ma'anar ƙaƙƙarfa. Amma ba ka taɓa ganin sa ya rigima da wani mutum ba. Ƙaƙƙarfa ne da ma'anar ƙaƙƙarfa. Dan duk cikin mu nan gun baya shi. Ko ba ka lura ba. Ila wani ya ce hamala Awal ya ce ai shi din. A ƙarfa ne. To shi ne, to maganar da masa kulwala gaba guda bismillah. Allah ya kai masa ita a matsayin saukar Qur'ani. Bismillah Rahman rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mu ƙara karanta qul huwallahu kafa uku da bismillah zuwa ga ruhin nabiyina wa siddiqina wa shuhada'i wa salihin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. A cikin addu'a mu mun hada Malam Mukutari Ganuwa, wani mai sai da kayan kekuna ne, wani ba Malam Mukutari Ganuwa mai waƙa ba, wani Malam Mukutari ne shi ma da Allah din ya zaɓe shi da gaske. Ya rasu har sarkin garin ca yake cewa da su malam suka je abin nan ta'aziyya. To da manyan 'yan siyasa yankin ma da suka shiga, sarkin garin sa yake da kansa yake gaya wa mahukunta cewa wannan bawan Allah da ya rasu, ko mu ba ma abin da yake, ba ma iya yin abin da yake a nan garin na taimakon al'umma. Shi ne garin nan.
Ba iyalinsa ne su kaɗai suka yi rashi ba, ba 'yan Shi'a ba ne kaɗai na ganuwa suka yi rashi, a'a, al'umma ce all ta garin ganuwa, kai al'umma ce ta dukkanin kewayen wannan Katsina. Duk wanda ya san shi ya san shi a alheri, kuma zai gaya maka alherinsa. Aka ce gidajen talakawa ana yawan ganin ƙullun buhu da kayan girki da na cefane a soro a aje, ba a san waye ba. Da kyar aka gano waye mai wannan yawon yana raba wannan abu, aka gane shi ne. Gidaje yake bi ƙofar gida gida wanda ya san nan gidan akwai buƙata, sai ya auna abinci sai ya kulla sai ya je ya ajiye masa a sauro da kuɗin cefane sai ya wuce, sai ya je nan ma ya je ya kai ya ajiye. Titi na garin in ya lalace bai jiran wata ko a ce wata ƙaramar hukuma da kaza, shi ne zai ɗauki mota ya ebi matasa a garin su je a ebo ƙasa a zo a zuba a wajen a ciki, ya je ya yi odar buhunan siminti, ya zo da wuƙa a kwaɓa da shi, a gyara kwalbata a yi mata duk yadda ya kamata a yi mata, kuma ya biya abokan aikin kuma ya dawo gida. Haka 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 garin gano duk abin da aka yanka na infaki, yan uwan suka yi iyayensu ya ce to me ya rage? Ko ɗaya bisa huɗun abin da aka yanko ba sa iya haɗa shi, kuma sai ya cika sai ya ba da. Haka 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 in abu duk gari ne ya kama za a yi sai ya saɓe ya yi. Famfo ne, gyaran rijiya ne, wani abun sai dai kawai al'umma su wayi gari su ga an gyara. Ko ba ku lura ba, sai Allah ya karɓe shi, sai ya zama mutanen garin suke cewa ba 'yan Shi'a ba ne suka yi rasi, duk mu ne muka yi. Akwai wanda ma suke cewa daga yanzu kuma daɗa shi kenan kukan mutuwa ya ƙare. An ƙure kuma daɗa. Gari guda fa, almajirin malam Zakzaky, mutum ya buɗe baki, ɗan izala ya buɗe baki ya ce daga yau ba wani mutum da zai mutu kuma ya gama kukan mutuwa. To waye ya rage wanda zai mutu ai kukan? To kun ji fa rayuwa jama'a, ga nan kuma jama'a sai tafiya suke ta yi. To yanzu Allah jahiliya take mana barazanar mutuwa, kun ji. Mu ta kuma ai karama ce, karamci ne Allah ya mana in ya bari ku ko zo ka mana hari. Amma lokaci da ya kuna ji tafiya ake ta yi, tafiya ake ta yi. A gani ko? To wala akalla wannan shine mu karanta masa inna na kafa uku kamar yadda yake shayar da al'umma annabi Muhammad. Allah ka bashi mamaki, ka ba kai masa rahmar da zaka bashi mamaki. Allah ka albarkaci zuriyarsa da ya bari kuma ka ba da magada daga cikin 'ya'yansa. Bismillahir rahmanir rahim. Inna adina kal kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Inna adina kal kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور الذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم انصر على ما مثل وما نزلك وانصر نصرا عزيزا. اللهم اغفرهما وارحمهما وغسلهما بالماء والثلج ونقهما من الذنوب والخطايا كما إنك الثوب الأبيض من الدنس. بحق محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ما haɗa baki mu karanta izazul ɗin nan kafa ɗaya a wannan niyya da muka faɗa. Bismillahir rahmanir rahim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To Allah ta'ala ya biya bukatu,